Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rahotanni ya nuna cewa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya isa jihar Gombe domin fara tafsirin Ramadan da ya saba yi duk shekara. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana cewa shugaban gwamnonin Arewa kuma gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya ba shi gida a jihar. An ba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa gida a Gombe ne bayan shafe sama da shekaru 20 yana zuwa jihar tafsirin Ramadan duk shekara. Legit Hausa ta bayyana cewa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi maganan gidan ne yayin tafsiri a ranar 5 ga watan Ramadan, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Facebook. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana cewa 'yan kwanaki kafin shiga watan Ramadan, shugaban gwamnonin Arewa Inuwa Yahaya ya kira shi a waya cewa ya ba shi gida a Gombe. Bayanin malamin ya samo asali ne bayan wani ya nemi a roki Allah ya ba shi gida yayin da yake tafsiri, sai malamin ya ce wannan munasabar ta sa za mu yi wa mai girma gwamna godiya. Ya kira ni saura kwana 2 na iso wannan gari, ya kira ni ta waya ya ce to malam, na gina maka gida, so nake ka zo ka wuce gidanka kai tsaye, komai na gama. Da yake bayani game da abubuwa da aka yi a gidan, Sheikh Daurawa ya ce gwamnan ya ce komai an haɗa, an sa sola awa 24, an haɗa maka ruwa, an sa gado da katifa, an sa kujeru, an haɗa madafi, an yi komai, so nake ka zo ka wuce gidanka. Bayan bayar da labarin, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana cewa ya kira shugaban kwamitin da'awa Dr. Muhammad Lawal sun je gidan da aka gina masa, ya kuma kara da cewa sun mika godiya ta musamman ga gwamnan Inuwa Yahaya bisa karrama shi da katafaren gida da zai ringa zama idan ya zo tafsiri a jihar Gombe. Bayan ga haka, Sheikh Daurawa ya yi wa gwamnan fatan gamawa lafiya tare da roƙon Allah ya kawo mutumin kirki da zai gaje shi idan ya kammala wa'adinsa na biyu a 2027. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.